Amma wasu dai suna ganin dai ko a dabbobin ka a yi, me amfanin yin? Amma suna ganin a ba wani abu kawai, tunda dai manzo Allah ya faɗa wannan a mutum ne, saboda mutum ne yake da hanan a zuciyarsa, zai ji zafin wannan an raba shi da ɗan uwansa ko an raba ta da ɗanta, shine za a yi. Amma dabbobi suka ce ba laifi wannan akai. Wallahu alam. Na'am, ba zan ji. Akhihi.
To amma fa in rakana.
In rakana wata ƙara ba, shine nace ai za mu zo karatun a cikin risala. Ni ma na faɗa akwai tafsiri, suna cewa wa zalika in rakana wata ƙara ba, wannan da aka ce kan mutum ya nemi aure a cikin neman ɗan uwansa, amma fa sai sun yi rukuni wata ƙara ba, sun kusanta har ana neman a yi maganar ko a kawo kuɗi ko a yi wani abu, shine wani ba zai shiga ba. Ai sun yi, amma kuma shi kansa neman ma suna faɗa cewar adali ne ya nema ko fasiki ko majhulul hali. In shine ya nema, ai darabi ne, adali ko fasiki ko majhulul hali. Wanda ya zo zai shiga shi ma adali ne ko fasiki ko majhulul hali. To duk sun yi tafsiri, muka zo cikin risala Allah da zan yi wannan bayani. Amin, amin. Na'am, Alai Nura. Na'am. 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 Tambaya ta farko, sai da sayan nama a ta sa suna a sai da shi barkatai haka, gaskiya kamar da kwanakin bayan wannan maganar, muna yin abu ne ba akan tsarin shari'a ba. Domin tsarin shari'a kamata a sai da shi a kilo, a auna nauyinsa a sai da shi, shine la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Yadda nauyin abin yake a sai da shi a nauyinsa, a yi auna nauyinsa a sai da shi a awo, shine wannan shari'a daidai. Kaga abin da ake yi kenan, kusan ka ce jahilci ne ko kuma an bar shari'a ana yin wani abu ba haka ba. Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma, mutum ka sa shi ya je kauye so maka wani abu saboda yana da khibra akan wannan, ka sa masa wani abu da zaka bashi, wannan zai iya zama ladan aikin da yayi, ladan aikin da ya maka na ya je yayi ɗawainiya, ya ko bai ɗawainiya da jikinsa ba, amma da basirar sa ya ɗawainiya, shi ya san abu, ya san khibra, wannan ka biya shi wannan ladan, wannan ba laifi, halak ne, ka bashi ladan sa yayi wani abu ka biya shi, wannan halak ne ƙwarai. Na'am, na'am, afwan. Sai labar salam. Na'am. Da ɗanta. Na. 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 Da irin wannan a shari'ance. Uwa, ƙwarai kuwa. Abin da ake faruwa, ya abin yake gaskiya ba rasa, wato wannan abin da yake faruwa, abin da ake yi, akwai abin da ake ba daidai ba ne, tunda shari'a ga abin da manzo Allah ya faɗa, ga abin da shari'a ta ɗora a yi akan haka, cewar kar a raba ɗa, kar a raba uwa da ɗanta, kar a raba uwa da ɗanta. Allahumma ta inda malamai suka ba da ƙofa ta cewar an rabu, kamar da ka faɗa, an rabu zamantakewa aure, uba da mace da miji da mata an rabu, mijin ya san cewar idan ya bar ƴan nan ko ɗan nan a wajen uwar zai tozarta, tarbiyyarsa za ta tozarta ko harkar karatunsa ko wannan abu, to wannan shari'a ta ba da dama a karɓa daga wajen uwar a ajiye shi inda ba zai tozarta ba. Kuma da sharaɗin ita ma ba wani waje da za a ce wai uwa a hana ta ta ga ɗanta, wannan babu, babu a shari'a. Ya za a hana uwa ta ga ɗanta? Ai Allahumma sai dai wannan za ta cutar ɗin, a hana ta kar ta riƙe shin gaba ɗaya, amma a bashi a bayar a inda za a riƙe inda ba zai tozarta ba, amma ba za a hana ta ganin ta ba. Kaga ai in ka dubo ma za mu zo na cin a cikin risala ko a hadisai cewar mazala da shari'a da ta ce a ba uwa, in ba kafin a zo wajen dangin ma uban fa ba da an yi nisa, uwa za a fara ba, in ba ta nan yar uwarta ko shaƙiƙiya ko da abiya ko da ummiya.
Eh, ko uwarta, har kakarta, ko ƙanwar kakarta, ko ƴar, duk ba sai an yi wayannan, duk yana nan malamai, duk shari'a ta kawo kafin a zo wajen uba. Amma wannan duk in ba tozarci, amma inda tozarta babu tarbiya ba za ta yi ba, ko wani abu da ka san zai taba shi a addininsa, to wannan daman shari'a ma zai kai wa hakim, alkali kenan, karɓe daga hannun uwa a bayar inda ba zai tozarta ba, amma ba tare da an hana ta zo ta kai shi ba. Eh, amma dai kuma na'am, in ta ce ita ba za ta riƙe ba, eh, wannan ta sare, eh, ta amince shikenan, dama wannan ba wani abu. Ai ka san ba za a raba uwa da ɗanta a ce an raba ba sai in tilas ba ta so, amma ita ta bayar da wannan, kaga ita ta sare da haƙƙinta, wanda kuma wannan ta sare uba ta bashi don uba ya ɗauka. Ita ma ɗin kanta a nan malamai suna cewa idan ta guji riƙe ɗan ne domin daman ta riƙe ɗan ma ai nauyinsa yana hannun, yana wajen babansa. In ma sun rabu, in sun rabu nauyinsa yana wajen uban, yana wajen ubansa. Kawai yanzu ba a yin abubuwa ne daidai shari'a gaskiya. To suke cewa kuskure ne idan ta rabu da ɗanta akan cewar tana gudun nafakar kar ta ci da ɗan. Ta san uban gobe zai yi ban yana hannunta, gudun ita kuma tana da hali, tana gudun kar ta yi nauyin ci da shi ta rabu da shi. Suna faɗan ma cewa wannan wani nau'i ne ma na rashin imani. Ai ita banda maslaha ta akwai maslaha ɗan shi ma. Shi ma ɗan yana da maslaha. Raba ɗa da uwansa da uwarsa, ai shi ma ɗan ba zai ji daɗi ba, kuma zai ta duk inda ɗa zai tashi ba kamar gaban uwarsa ba, kamar yadda suke faɗa. Wallahu alam. Amma dai kuma game da wannan malamai suna nan, za a ƙara tambayar malamai mu ji kuma ƙarin bayani insha Allah. Alai Nura ya ga ya ɗaga. Na'am. Na. Uban ya hana. Ai ba su da magana, shari'a ta ba ita za ta riƙe kawai. Sai dan su bugar mata wannan ba su da magana, ba su yi magana ba. Matar kar ta riƙe, sun zalunce ta kuma, sun zalunce ta kuma, sannan laifi yana kansu. Idan haka idan aka yi wannan kaga sun ɗau zunubi, za su shiga cikin wannan faɗin da manzo Allah yake faɗa. Na'am.
Wani in ta riƙe ta kuma tana so ta aure, kuma auren ba zai yi ba inda 'ya'ya a hannunta.
To shine kaga an dawo maslaha kenan. Sai a dawo ai maslaha. Ai da man dai da maslaha da za a yi a haɗe da za a yi maslaha ba cuta ba cutarwa, ai shikenan. Eh, ta ga maslaha ita tana so ta yi aure, ta sun rabu da uban ɗan, kuma sannan ba za ta iya riƙe ɗan ba, ba ta iya riƙe shi, ita ba ta iya zama ba aure ba. In ta riƙe shi kuma ba ta iya, wani ba zai iya riƙe ta da aure, shikenan sai a koma maslaha shari'a. Amma ba wai uban za ta kai ba, sai a koma ina tana da kanwa ko ya shaƙiƙiya ko da abiya ko da ummiya ko kuma babata tana nan, duk shari'a ta faɗi wanda za a ba. Yawa, ba yadda muke so ba. Na'am. Na'am. Na. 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 A ai ba ita za ta yanke ba. Ba ita za ta yanke abin. Ai shari'a ce za ta duba ta ga meye zai ishe shi ba. Ba haƙƙi ne kanta ta ce wai ga abin da ta ga dama dan mai wadata ne ta yanka mar sai abin da zai bani. A ba ita za ta yanke ba. Shi kuma daman zai ji tsoron Allah. Ɗansa ne ya yi masa abin da ɗansa da yake tare da shi haka zai mar. Ai da abin sai an kawo kuma Allah a harkar. Sai an kawo tsoron Allah. In ba ka tsoron Allah ba, akwai duk ta inda za a iya saba masa. Abubuwa na ga lokaci ya tafi, ni ina da maulidi gaba na ma. Ana jira na zan je maulidi shi. Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na.
An ce maganar shi da dabbobi da mushe.
Eh, si da mu, na.
Ya cinikin mushe yake, tunda shi mushen nan da za a Siyo shi.
Sowa za a yi. Haramun ne, amin yi wannan magana. Hadisi annabi ya za a yi cinikin mushi ai haram. Ta wanda bai halatta a ci shi ba, bai halatta a ci shi ba. Haramun ne. Ba za a ci mushe ba. Mun yi wannan karatun. Na'am.
Yana da kuɗi.
Abuwan, na'am. Na'am. Dan uwanka, eh. Na. Wannan ma ya taya, wannan ya taya, wannan ya taya. Shi haka ake bidin din? Haramun ne. Na'am. Eh? Annabi ya hana to. Allah ya riko da hannayenmu. Allah ya kiyaye hannayenmu. Allah ya mana maganin abubuwan da suke damun mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Yana mu da Amin sharai. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin.